Kwai cikin ƙaya, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Wai ni kam kukan me kike, sista? Ni yanzu fa lamarinki har mamaki yake bani. Akan Broda Jawad duk kin zama wata lusara. Hararar Amila Hajiya Humaira ta yi. Hakan ya sa ta ɓama bakinta. Ta maida da kallonta ga Shahuda da ke kwance a kafaɗarta. Baby na, tashi mu yi magana. Tashi Shahuda ta yi zaune, Hajiya Humaira ta ce, me ya saka ki kuka? Cikin tsagwaron taɓara Shahuda ta fara magana da shashshekar kuka. Momi, wai ni yau baby yake iya cewa na zaɓi ciki ko shi, har ni yake iya furta ma zai saki akan cikin da bai gama zama mutum ba. Dama ashe baya so na, ban sani ba. Ta rushe da kuka tana faɗawa jikinta. Hajiya Humaira ta yi murmushi tana buga bayan Shahuda. Ba san ki ne baya yi ba Shahuda, wannan abun da ya ambata miki ma shine ya nuna yana tsananin son ki. Duk wanda yake son hada jini da kai aiko yana son ka, Shahuda. Shahuda ta dago da sauri baki a kumbura, wallahi momi baya so na tunda har ba zai so abin da nake so ba. Ni gaskiya ban shirya haihuwa yanzu ba, salon na zo na tsufa je yana kallon wasu a waje ko. Dariya Amila ta kwashe da shi tana faɗin, tab ashe su wata ta kusa komawa jagwal. Na rantse kar ma ki yarda, to ke ta ya kika sakaci har ciki ya shiga jikinki ma? Zan ci ubanki Amila, tashi ki bar ɗakin nan, Hajiya Humaira ce ta yi maganar azafafe. Hakan ya sa Amila tashi ta fita tana kunkuni da buga kafa na rashin samun isasshiyar tarbiyya. Mama na, karki biye wa Amila, kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Akan wannan cikin tunda ya zo a kuskure, ko shi kaɗai kika haifa ya isa haka. Zuwa nan gaban idan kin so sai ki ƙara ɗin. Kin san dai Jawad yana da zuciya, idan aka ƙura haƙurinsa kaɗan daga aikin sai ya aikata dukkan abin da ya faɗa. Kuma abban kuma ya ji faɗa zai miki insha Allahu. Haihuwar wannan cikin sai dai ya ƙara miki daraja a wajen Jawad, ba dai ya rage miki ba. Allah ya sa ki haifa mana little Jawad dai, mu shine babban fatan mu. Shahuda dai da maganar bata gama shigar ta ba ta ce, yanzu kowa dai baya so na a gidan nan. Ni wallahi bar muku ƙasar zan yi, to dama saboda shi na dawo cikin ta. Tunda ya fara wulaƙanta na gara ne gaba abuna. Ke fa wata sa'in baki da kai Shahuda. Lokacin da ake nuna miki annabi sai ki ta ƙoƙarin rintsa idon ki. Haba, bana son shashanci mana. To wallahi ki tabbata in har kika zubar da cikin nan ba Jawad kaɗai ba, hatta ni da abban kumantawa za mu yi da ke. Shashasha kawai mai girman banza. Yanda Hajiya Humaira ta fusata sai abin ya ba mu Shahuda mamaki. Haka ne ya saka ta tsira mata ido kawai, me yasa kowa ke jin haushinta akan wannan cikin? Tana kallo Hajiya Humaira ta fice ta barta kwanciya ta ta rushe da kuka. Sai da ta yi mai isar ta sannan dabarar kiran Kasim ta zo mata. Bugu ɗaya ko ya ɗaga, cikin kuka ta sanar masa duk abin da ke faruwa. Da farko shi ma kamar zai mata masifa akan zub da cikin, sai kuma ya saurin haɗiyewa ya kwantar da murya. Haba Shahuda na, manta koyi da batun su, ko ni ban so kika ɗauki ciki yanzu ba. Amma kuma yaya muka iya? Ni ba dan ina tsoron akan an ce idan mata suka je zub da ciki suna mutuwa ba, da kaina ma zan kai ki a zubar da shi gaskiya. Bros, da gaske wai ana mutuwar dan Allah? Da gaske ne fa diye ta, wallahi ban san na mutu, amma kuma ai ita ma haihuwar wallahi an ce ana mutuwa. Eh, amma ai kin ga ba kamar idan za a zubar da ciki ba. Ki kwantar da hankalinki kawai, kin ji sweet sister? Ke dai kawai kina haihuwar wannan ki ɗauki mataki, kin ji? Haka yi ta lallaba ta da kalamai masu sanyi har ta aminta da zancensa. Bayan sun ijiye wayar yayi kwafa, wallahi ba dan shi ma yana da buri akan cikin nan na jikin Shahuda ba, da sai ya saka ta zubda ko dan ya bakanta ran Jawad. Dan ya san zubda cikin nan ba ƙaramin sukar zuciyarsa zai yi ba, amma babu komai. Idan ya sha a wannan ai ba zai sha a nan gaba ba. Ita kam Shahuda shawarar Kasim ce ta saka ta yarda za ta bar cikin, amma wallahi sai ta rama wulakancin da duk Jawad ya mata a gidan nan. Ba za ta sake ɗaga masa kafa ba daga yanzu. Bilkisu, gidan nasu ba wani mai kyau ba ne, gini ne dai irin na masu ƙaramin ƙarfi. Dare ne shi yasa ba zan iya karar da komai ba don gane da tsarinsa, gashi unguwar babu wuta. Mun shiga da sallama bayan ya ijiye NAPEP ɗinsa inda yakan ajiye ta. Gidan shiru kamar babu kowa, sai muryar mutum ɗaya na jiyo ta amsa. Ta fito tana ƙoƙarin ɗaura zaninta, amma ganin mu sai ta tsaya turus tana haɗa fuska. Wannan fa, ta faɗa muryar tana ɗaukar zafi. Ina jin sai ya gajeren tsaki kamar ba zai bata amsa ba, sai kuma na ji ya ce, Inna ta yi barci ne? Ni ban sani ba, ta yi maganar tana juyawa fuska a kumbure. Kansa kawai ya girgiza ya nufi ɗakin da ke can wani ɗan lungu yana min nuni da na biyo sa. Mun yi sallama amma ba a amsa ba, ya ƙarasa shiga ɗakin, nima ina biye da shi a baya. Inna, har kun kwanta ne? Tsohuwar da ke kwance mai tsananin kamanni da innata ta ɗaga masa hannu cikin yanayin barci tana faɗin, in ka dawo da wuri haka? I wallahi inna, amma ina tare da baƙuwa ne. Babu shiri ta tashi zaune ta kai hannu ta ƙara hasken fitilar da ke ijiye saitin fuskar ta, ɗakin yayi fayau. Aiko baƙuwa daga ina? Kuma a tsohon daren nan? Sai daga bana ya faɗi da jin furucinta, amma amsar da na ji ɗan nata na bata ce ta saka ni sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. In na zan miki bayani da safe, yanzu dai ga ta nan, bara na samu mata abinci wajen Lawisa. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta kalle ni fuska babu walwala tana min nuni da wajen zama. Zama na yi jikina duk a sanye idan ban ga alamun zan samu karbuwa a nan ba kam. Muna zaune shiru kaina a ƙasa, sai gashi Aibu ya dawo ɗauke da kula a gaba na ya ijiye yana faɗin, "Ƙanwata, maza ki ci sai ki samu ki kwanta kin ji." Godiya ne masa na buɗe kular don yunwa nake ji, taliya da wake ne a ciki. Ban cuta ma kaina ba, na ci na ƙoshi don rabon da na samu natsuwar cin abinci haka tun ranar da zan buge da zuga. Tabarma inna ta bani na shimfiɗa inda nake zaune na kwanta. Filo ma sai da ledar ya da Sani ya bani wadda ban san ko menene a ciki ba ne filo. Kafin ka ce kwabo barci mai nauyi awon gaba da ni. Ban sake sanin halin da ake ciki ba sai da asuba da inna ta tashe ni na yi sallah. Ina daga inda na yi sallar ne na gaishe ta, ta amsa min cikin halin ko in kula ta fice abinta. Lallai na san akwai matsala, a yanzu ma bata san ko ni wacce ba, ban damu samu karɓa daga gare ta ba, ina ga ta ji wace ce ni. Haka na zabga tagumi ina komawa duniyar tunani. Yanda rayuwa take tamkar juyawar ƙarfunan agogo, wani lokacin sai kaga komanka na ta maimaici bisa ga matsalolin rayuwa. Idan kai wasa tuni kake aikata sabo ko da a furici ne. Shigowa ina da Shu'aibu ta katse mana tunani, na gaida shi bayan sun zauna. Cike da fara'a ya amsa yana tambaya ta ya bakunta. Ni dan murmushi mai sauti ba tare da na iya cewa komai ba. Hankalin sai ya maida ga inna da ke ta faman taɓa baki tana kallon mu. Inna, kin san wace ce kuwa wannan? Ya zan sani baka faɗa ban ba ai ko? Yar dariya yana gyara zama ya ce, kalle ta da kyau, da wata miki kama. Kallo na inna ta yi sai kuma ta ɗan taɓa baki, yo kai banda abinka. Aibo, ina nake ganin fuskar ta tunda ta shigo gidan nan, banda sunna kai da take kamar sabuwar amarya mi take yi? Saurin dago kaina ne na kalle ta, sai dai kuma ban jure ba na janye idanuna, amma dai na san yanzu za ta ga fuskar tawa kamar yadda take buƙata. Ina jin yadda idanuwan take yawo a jikina zuwa wasu mintuna kamar biyu ta ce, ina ganin kamannin Zubairu da Asiya tare da ita kuwa Aibo. Dandanan bakin Shu'aibu ya washe cike da zumuɗi ya ce, masha Allah, ai diyar inna Asiyar ce kuwa inna. Diyar Asiya, kai ina ka samo ta haka? Inna ta faɗa cike da mamaki. Murmushinsa ya faɗaɗa tas a inda muka haɗu jiya sai ya sanar mata, sai jinjina kan mamaki take yi, ta jiyo gare ni tana tambaya ta daga ina nake haka har shi Shu'aibu ya gano ni. Da farko na yi nera faɗa musu gaskiya, amma yanayin inna da na gari har sannan ba wani ɗokin gani na te ba, sai na canza zance na kawai na faɗa musu iya abin da za su iya amsa ta game da neman su kawai na fito don na gaji da zama ni kaɗai. Kai inna ta jinjina babu ko jin tausayi na ta ce, amma kai Aiba, kana ganin riƙon babbar budurwa kamar wannan ba zai zama mana wani tawaya ba? Mu dai ba kuɗin aurar da ita ke gare mu ba, kai ma ka san haka, ga ɗan karan kishin matarka da ba ta son ganin wata mace ta raɓe ka. Ina ga mu taimaka mata da wani abun ta koma inda ta fito ta yi haƙuri kamar yadda kowa ke yi a nasa gidan. Murmushi na yi mai ciwo, hawa yana taruwa cikin idona, wato sai yanzu na fahimci abin da ya sa dangina ke gudun ɗauka ta, ashe hidimar aurar da ni ce damuwarsu kawai. To ni da ba ni da ko saurayi, wani maganar aure ne za a yi kuma? Maganar Shu'aibu ta katse ni. Haba inna, wannan wace irin magana ce haka? Ko ba komai ai Bilkisu a bar tausayi ce, Allah kuma shine zai buɗa mana mu sauke dukkan nauyinta gwargwadon iko. Don riƙe maraya ba ƙaramin alkhairi ba ne da falala gabawa, amma yanzu sai kowa ke gudun hakan. Ki fatina mahaifinku ɗaya da inna Asiya, na tabbata kuma da ita ce a raye za ta riƙe naku 'ya'yan ai sai. Ni kam na ji gwanin iya magana, tunda ka ji ka gani ta zauna ga fili nan. Ni dama dai kai nake tausayi tunda dukkan ƙarfin riƙe gidan nan kai ne ke yi.
Cikin jin daɗi ya ce, "Na gode da amincewarki inna, Allah ya taya mu riƙo." Cikin jin daɗi na ce, "Na gode sosai da amincewarki inna, Allah ya taya mu riƙo." Wannan shine ya zama sanadin zamana a wannan gida, duk da ba jin daɗin zaman nake ba, hakan ya fiye min akan na je ne ta raɓe-raɓe har na ci gaba da gamo da irin gidajen su uwar gida masu dilmiyar da imanin bawa zuwa halaka. Babu mai sakar min fuska in ba Shu'aibu ba, shi kuma ba yini yake a gidan ba. A hankali dukkan aikin gidan ya dawo kai na, san bani da wani hutu in ba dare ba, shi ma sai kowa ya riga ni kwanciya. Lawisa matar Shu'aibu ta mungun tsanata, ni zan dafa abincin gidan, amma idan ta zo rabo ɗan kaɗan take zuba ni. Wani lokacin ma sai ta gama rabon za ta ce ta manta da ni, sai dai a ce na kankara kanzan. Duk da a gaban inna ake komai, uffan ba ta ce mana balle ta nuna ma Lawisa ba ta yi daidai ba. Ko da yake na lura inna tsoron Lawisa take yi, don haka za ta yi ta mata rashin kunya, amma ba ta iya cewa ba ta yi daidai ba. Sai idan ta yi mata abin da ya mata zafi ne sosai zaka ji ta faɗa ma Shu'aibu, shi ko iyakarsa ya ce ta yi haƙuri ta bar Lawisar da halinta kawai. Wannan zama nasu na bani mamaki sosai. Ban fahimci abin da ya sa gidan yake haka ba sai da kanwar yayi Shu'aibu Sa'a ta zo yini a ranar da nake cika wata guda a cikinsa, ita kam hannu biyu ta amshe ni sai murna take matsayina na yar uwarta. Akan Lawisa na mun masifa, na zo na ɗaura abincin rana suka yi faɗa da Sa'a. Ta ce ban ɗorawa, ita da take aure a gidan ta fito ta ɗaura, da yake inna bata nan sai babu wanda ya ce Sa'a ba ta yi daidai ba. Ni ce ma ne ta ba ma Sa'a haƙuri akan ta bari kawai ne, amma fur ta ce ba zan yi ba. Nan ne ta zauna ta bani labarin ai ya Shu'aibu ba son Lawisa yake ba, inna ce ta haɗa auren saboda Lawisa yar ƙawarta ce. Yana da wadda yake so, amma inna ta ce ba zai aure ta ba sai Lawisa. A lokacin baban su Najiya bai da lafiya, shi yasa aka rasa mai goya ma Shu'aibu baya. Dole ya auri Lawisa ba dan ya so ba. Bayan bikin da sati 2 kuma baban su ya rasu. Daga nan Lawisa ta fara ma inna rashin mutunci a gidan. Inna ko ba ta iya ce mata komai, yanzu haka auren su shekara 3 kenan. Amma ko bari Lawisar bata taba yi ba sai rashin mutunci, sai dai duk wannan tijarar tata tana tsoron Shu'aibu. Ita kuma Sa'a ba ta raga mata ne. Allah ya kyauta. Na iya faɗa na ja bakina na tsuke. Sai yamma Lis inna ta dawo gidan, Lawisa ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa mata a kaina. Inna ko ta rufe ni da masifa har da su gori akan daga taimako na da suka shine zan zo na watsa musu gida. Ran Sa'a ya ɓaci akan wannan abu. Shu'aibu na dawowa ta kwashe komai ita ma ta sanar masa, shi ko ya balbala Lawisa da masifa har ta kai su ga marinta. Kuka da ihu ta yi ta kurmawa akan mari guda ɗaya yayin da bakinta ke ta dankara mashi Shu'aibu zagi ta uwa ta uba. Ta haɗa kaya za ta tafi, inna ta yi ta roƙonta da bata haƙuri, sai da ƙyar Lawisan ta haƙura saboda tana bala'in son Shu'aibu. Ba ta son rabuwa da shi sam. Ni daga baya ma abin nasu dariya ya koma bayan, dan na lura dama Lawisa ba son tafiya take ba, far ganda ce kawai. Sam abin da ake min a gidan sai baya damuna sosai, komai kuma suka buƙata ina musu dan a zauna lafiya. Ban taba daga kai na kalli wulakancin da Lawisar ke min ba sam, a gani na ba laifinta ba ne, ai hakan kaddarar rayuwata take. Jawad yau ma dai Jawad bai kwana gidan ba, ko da ya baro wajen su Aliyu office ya koma, a can ya raba dare yana aiki. Daga baya ya fito, amma sai ma ya rasa ina zai dosa, san baya buƙatar komawa gida dan baya son yawan ɓacin rai a yanzu. Yana buƙatar nutsuwa ta musamman akan gudanar da wannan aikin da yake fata nan da kwana 2 ya kammala shi insha Allah. Idan da su Jabir suke dai ya sake komawa ya iske har sun yi barci, don haka ya buɗe wani ɗakin ya shiga ya kwanta. Ba ma wani barci sosai ba aka kira asubahi. Su Hafiz duk sun yi mamakin ganin su a gidan, sai dai tunda bai ba su fuskar da za su tambaye sa komai ba sai ba su ce din ba. Suna dawowa daga sallah duk da barcin da ke cin idon su bai kwanta ba. Zama suka yana musu bayanin abin da kowa ya kamata yi a ranar yau. Kofi da Jabir ya dafa musu da kansa kowa yake sha, Jawad ya ijiye kofin hannunsa yana faɗin: "Dole ne yau mu yi komai da azama don guri na sake ƙure mana. Ni zan je gidan Alhaji Kokina na gana da matarsa. Jabir, kai kuma filin jirgi ya kamata ka je. Ka sake mana bincike a CCTV ɗinsu. Aliyu da Hafiz, ku kamo mana direban Alhaji Kokina da ƙanin sa wakili, don har da shi aka je tarbosa filin jirgi. Shi ma ina da alamar tambaya a kansa." A tare duk suka jinjina masa kai, sai kuma kowa ya miƙe domin zuwa ya shirya. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.